بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai mai iko da ƙudura da irada da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kamu yau Laraba, rana ta farko a mako da muke karanta wannan littafi mai albarka, a siyasatu shari'iyyatu fi islahin ra'i wa ra'iyya, wato siyasa a shari'ar musulunci mai inganta shugabancin shugaba da kuma inganta rayuwar waɗanda ake shugabanta, wanda shehin musulunci Ibn Taimiyya, Allah lulluɓe shi da rahamarsa, ya wallafa mana. Shi kuma Muhammad Saleh ibn Muhammad ibn Saleh al-Uthaymin, Allah Ubangiji ya masa rahama, shi ma ya mana sharhi da ƙarin bayani da ƙarin haske. Allah Ubangiji ya musu rahama gaba ɗayansu. Yau ina ji muna 8 daidai ko? 8 ne? A 7 ga watan Zulƙada, wannan shekara ta hijiriya 1445, wanda ta yi daidai da 15 daidai ga watan 5 na shekarar miladiya 2024. Za mu tashi alfaslun rabe, gaba ta huɗu, wato haddus sariƙi, wato uƙubar da shari'ar musulunci ta tanada wa ɓarawo. Uƙubar da shari'ar musulunci ta tanada wa ɓarawo. Duk abin da kuka je haddi ake kira haddi a shari'a shine punishment, uƙubar da Allah da manzansa ne suka iyakance ta, suka yi suka faɗe ta. Ba ɗan adam ba ne ya tsara wannan uƙubar, ba wani mahaluki ba ne, a'a, Allah Maɗaukakin sarki shi da kanshi ya ce ga uƙubar da za a yi wa mutumin da ya laifi iri kaza. Allah ne ya ayyana uƙubar, shi ya faɗi salon uƙubar, ya faɗi adadin uƙubar, ya faɗi yadda za a yi ta. Saboda haka daga Allah ne, ba a tampering, ba a shishigi a ciki. Ina fata shi ne haddi. Abinda kuka ji kuma uquba ko ta'aziri, to abinda ɗan adam ne shi ya shirya, abinda bai kai waɗannan zunuban da Allah Maɗaukakin sarki ya iyakance wa uqubansu ba. Akwai zunubai na musamman da Allah ya lissafa: zunubi kaza idan aka yi shi ga uƙubar shi, zunubi kaza iri kaza idan aka yi shi ga uƙubar shi. To duk wani zunubin da bai kai wannan ɗin ba, to shi yasa aka bar wa alƙalai, su suna da right su zaɓi irin uƙubar da za su yi wa mutum, su zaɓi irin uƙubar da za su yi wa mutum. Amma na Allah da ya faɗa kam, shi ba a janyewa, matukan ya kai kotu har ya je gaban alƙali, ba a janye shi. Sai dai ku ku yi sulhu kafin ya je gaban kotu, mai haƙƙi ce na yafe. Akwai wanda shi ma ba a iya yafewan. Akwai haƙƙi na Allah ne, wannan ba a iya yafe shi. Akwai haƙƙi kuma na ɗan adam ne, shi yana iya ce yafe. Hukuncin sata, a yankewa mutum hannu, ni aka yi wa satan, kuma kuɗin da aka yi sata ɗin ya kai a yanke hannu, kuma an kawo ɓarawon, ga shaidu, sai na ce na yafe a gida, na yafe. Amma mutumin da aka kama shi yana zina da mace, shaidu huɗu sun kama shi, don ƴata ne, ba zan iya cewa na yafe ba. Matata ce, a na yafe mata. Matata ce, na yafe. Ƙanwata ce, na yafe. No, wannan harkan zinace zinace, abin da ya shafi al'aura, tozarta al'aura, wannan na Allah ne, ba a tampering.
So saboda haka akwai wanda ake janye, akwai wanda ba a janyewa. To yau da izinin Allah subhanahu ta'ala za mu yi alfaslu rabi, gaba ta huɗu, haddu sariƙati, wato hukuncin sata, uquba ta sata. Malam Ibnu Taimiyya, Allah masa rahama, ya ce wa amma sariƙo, amma shi ɓarawo, fayajibu qat'u yadihi yumna, ya wajaba a yanke hannun shi na dama. Wajibi ne, ba wai sunna ba ne ko in an ga dama ba ne, no, a'a, wajibi ne, tilas ne. Saboda shi Allah Maɗaukakin Sarki a shari'ar Musulunci, Allah ya halatta ma kowane mutum ya nemi halal ɗinsa, halaliya, namiji ne ko na mace. Kuma neman halal ɗin nan, arzikin nan, shine gadon bayan abin da rayuwar ɗan adam ke ginuwa a kai. Rayuwa ba ta tafiya sai da sana'a, sai da samu. Domin wata ibadar ma za ka samu ibada ce wanda ba ta yiwuwa sai ta hanyar kuɗi. Zuwa aikin haji kuɗi ne, ka sayi hadaya kuɗi ne, ka sayi layya kuɗi ne, ka fidda zakka kuɗi ne. To Allah ya buɗa mana ƙofofin sana'a daban-daban daban bila adadin. Kowa ya fita, in ji Allah, ya fantsama, ya bazama a doron ƙasa, ya je ya nemi arziki. Amma mutum ya tsuke, ya zauna, ya kashe zuciyarsa, shi ba zai nema ba, wani ne zai je ya nema, shi aikin shi ya zo ya ɗauka. To wannan hannun da ake miƙawa a ɗauka, Allah ya ce a datse shi, a datse hannu. Me yasa ake farawa da na dama? Yawancin mutane da hannun dama ne suke amfani da shi. Allahu alam, Allah ne san hikima. Amma mutum ka zauna ba za ka nema ba, ka kwanta, amma kana so ka ci ka sha. Ka kwanta baka sana'a, baka tashi, baka ɗan taɓukawa, amma kana son duk yadin da ya zo yayi ka sa, duk takalmin da ya zo yayi ka sa, duk agogon da ya zo yayi ka sa, amma ba ka son abin kirki. Duk inda aka fuskantar da mutum ya nemi halal ɗinsa ya tsaya, baya so. Shi dai nashi wani ya je ya wahala, ya sha mai gumi, ya wahala ya nemi halal ɗinsa, kai ka biyo dare ka zo ka ɗauka. To a shari'ar Musulunci kana da hukunci. A shari'ar Musulunci akwai hukunci. To shi yasa Ibnu Taimiyya ya ce wajibi ne yanke hannun ɓarawo, kuma wannan ukuban ta wajaba ne bil kitabi, da hujjoji daga Alkur'ani, wa sunnati, da sunnan Manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wal ijma, da consensus na malaman duniya gaba ɗaya sun yadda. Babu malami na Musulunci na gari na kirki da ya taɓa fitowa ya yi opposing ɗin hukuncin yanke hannu, ya ce bai yi ba, barbaric ba ne, menene menene, yanda waɗannan za ka samu Turawan yamma ne. Amma malami na kirki babu wanda ya taɓa ja da wannan hukunci na Allah, domin hukuncin ƙarara yake a cikin Alkur'ani. Ƙala Allahu ta'ala, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wasariƙu, ɓarawo namiji, wasariƙatu, da ɓarauniya mace. Allah ce faqta'u aydiyahuma, duk lokacin da suka yi sata kuma ya kai nisabi, fixed abun nan amount da Allah ya ajiye, in ya kai shari'a ta ajiye, Allah ce a yanke hannayensu. Jaza'an bima kasaba, sakamakon abin da suka jangwalo wa kansu da kansu. Allah ce nakalan, wani punishment ne, ukuba ce min Allah, kaga daga Allah ne. Ba ce ukuba na yanke hannu ɗin nan na ɓarawo daga alkali ba ne, a'a, daga annabi ba ne, a'a, daga mala'ika Jibrilu ne, a'a, daga wani Ustaz, daga malam, daga Imam, no, min Allah, hukuba ce daga Allah. Wallahu, shi kuma Allah, azizun, mabuwayi ne. Me yasa ya kawo da mabuwayi? Kai in ka buwayi jama'a.
To Allah ya buwaye ka kai ma. Allah ya buwaye ka, Allah ya fi ƙarfinka ta duk inda ka ɓullo mai. Shine buwaya, abu ta yanda duk ka ɓullo mai ba za ka iya defeating ɗin shi ba. Yanzu misali, kana iya ce sauro sun buwaye ni a nan gidan, na yi feshi, na yi feshi, na yi feshi, na gaji. Kyankyasai sun buwaye ni, imana sun fi ƙarfinka, ba abin da baka yi ba. To Allah shine mabuwayi, shine mabuwayi, ya san duk yadda zai magance ka. Kuma hakimun, hukuncin Allah za ka samu akwai hikima a ciki, akwai hikima a ciki. Duk yadda ka duba hukuncin Allah za ka samu ba a cewa wannan abun bai yi ba, no, akwai hikima a ciki. Idan ka duba akwai hikima. Hannu ne mai ke miƙa ya ɗauka a datse shi. Kuma wani in ya gani ba zai taɓa attempting ya taɓa kayan wani ba. Ko waya aka yi valuing nata ta kai kuɗin nisabi, za a yanke hannu. Ta ya za a yi irin in ana implementing wannan har al'amari su girma, har a riƙa satan jama'a, har a riƙa satan motoci, har a riƙa satan abin nan? Ba zai yiwu ba. Wannan akwai hikimar Allah subhanahu ta'ala a ciki. In ma hikimar ta bayyana ga ɗan adam, alhamdulillah. In ba ta bayyana ba dai, dole mu ce sami'ina wa a ɗana, mun ji kuma mun yi ɗa'a, mun yi biyayya. Faman taba, amma Allah ya ce wanda ya tuba daga satan, min ba'adi zulmihi, ku duba, bayan da ya yi zalincin, wa aslaha, kuma aka samu ya gyara ayyukansa, ya gyara rayuwansa, ya gyara manners, ɗabi'unsa kafin a kama shi, to fa inna Allah ya tubu alaihi, shi Allah a can wajen shi ya yafe masa. Da yafo kuma alƙalai ku yafe masa. Wannan shi ne. Amma ba wai a kama mutum yanzu yanzu ya ce na tuba na gyara, ba shi ake nufi ba. Da ya yi satan, ana neman sa ruwa a jallo, sai bayan shekara 1, shekara 2, aka ina ne, ina ya ɓace, ina ya shiga, Allahu alam, sai aka yi karo da shi a wani gari, ya zamanto mutumin kirki na Allah, babban malami mai wa'azi, da shi ake kwatanta watakila na kirki. Ƙashina ya tara almajirai, sai haddan ƙur'ani yake, ga masallaci, sai darussa yake bayarwa, wa'azi gu kaza, an gina, an musuluntar da mutane, an ya zamanto dai na Allah. To kar a zo a same shi gaban ɗalibai a ce, "Ustaz, fito, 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 yau shekara 3 muna neman ka." A'a, tunda shine voluntarily, willingly, shine on his own ya bari kuma ya tuban ya gyara, har ya kama aikin yanzu gyara waɗansu al'umma, yana ilmantar da su, yana tsare su daga wannan wanda al'umma daga faɗa wannan, ya zamanto na Allah, ana girmama shi, ana daraja shi. Sai Allah ce fa inna Allah ya tubu ilai, ni Allah da da nazartar da hukuncin a kansa, yanzu na tuban mai, na janye. To idan Allah ya janye, wane ne ba zai janye ba? To bi ma'ana kamar Allah na ce tun da ni na janye, kuma alƙalai ku janye, kuma hukuma ku janye. Domin ɗaukan shi kuma a cikin al'umma ɗin a azartar mai da hukuncin, to zai haifar da wani kuma negative impact shi kuma, tunda yanzu har ya zo yana tare, yana tara jama'a, yana gyara, yana gyara, yana tsare waɗansu, a bashi ya ci gaba. Inna Allaha, Allah ya ce ni Allah gafurun, mai gafara ne ga irin waɗannan, kuma rahimun, mai tausayi ne. Ina fata an gane ko? Kun ga a nan ayan a wajen sata sai ta fara cewa wasariƙu, wasariƙu, ɓarawo namiji, wasariƙatu, da ɓarauniyan mace. Malamai suna ce ayan sai ta fara ambatan namiji domin namiji ne ke da jarintaka na sata. Amma a wajen zina fa, wa azzaniyatu wazzani, mazinaciya mace da mazinaci namiji, a can a wajen zina sai aka fara gabatar da mace saboda itu suka iya tuggu da kutun gwila Da kuma karkato da hankalin maza. An ce su sa hijabi, sun ƙi. Kar su sa jambaki su fito ana gani, sun ƙi. Kar su sa turare, duk wani abun da zai attracting ɗin mutane. Kar su sa gold, abun nan su bayyana, su rufe, su menene. Fitan mace a nan a irin yanayin da Allah ya haramta, sai ta sanya ma mutane ɗaruruwa damuwa a zuciya. Suturanta, cut of dress ɗinta daga Allah ya zo. Ita suturan mace na musamman daga Allah ya zo. Babu wani tela da shi ne zai abun nan. Allah ne, shari'a ce ta tsara, ta specifying ga yadda za a yanka shi, ga iya level ɗin shi, ga inda zai faro, ga inda zai tsaya, ga komai na shari'a, ga kaurin irin tufan da za ta sa ɗin, kar ya zamanto mai ado, mai zane, kada ya zamanto kaza kaza. Duk daga Allah ya zo, tufan da mace za ta sa. Hatta takawanta sai da Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mace yadda za ta taka in ta fito. Aka haramta turare, aka haramta ado, aka haramta kaza. Hatta magana, in ta zo za ta sai wani abu, fala takhda'na bil qawli, Allah ya nuna ga iri yadda za ta yi magana. Komai na mace. To sai ta bijirewa wannan ɗin, sai ta yada abin a society. Shi yasa Manzo Allah sallallahu ce farkon fitinan da ta destroying ɗin Banu Isra'ila, fidda mace da aka yi, fidda mace da aka yi. Haka za ka gani, sai ta yi competing da namiji, sai ta shiga fagen namiji. Ana ta ziga ta, what a man can do, a woman can do even better. Allah kuma ya ce ƙarya ne, walaisa zakaru kal untha, mace ba ta, is not equal. Eh, ko katafila ake hanya da za ka ga men at work ne, ta zo ta juya katafila, men kawai za ka gani, ba ka taɓa ganin women at work, women at work in truck ɗin nan su menene duka. To ashe akwai lallai inda dole ta kauci. Ina fata an gane ko? To wannan mu saƙo ne a gare mu daga Allah. In waɗansu ba su yi ba, mu fa mu yi. Amfanin karatu, kai preventing kanka, ka kare kanka, ka kare iyalinka. Ku anfusakum wa ahlikum naran, ku kare kanku, ku da kuka ji, da iyalanku daga wuta, iyalanku daga wuta. To wala ya juzu, baya taɓa halatta, ba a yadda a shari'ar Musulunci ba, ba da thubutil haddi, bayan an kai mutum criminal kotu, kotu ta tabbatar da cewa hukuncin Allah ya hau kan shi, bil bayyinati, ta hanyar hujjoji, awil ikrar, ko mutumin na ya confessing da kanshi ce nayi. Idan mutum da kanshi na ce nayi, no need a nemo shaidu, domin ya ba da shaidan kansa da kansa, ta fi duk wani wanda zai zo ya ba da shaida. Ko wanda ya yi denying shaidu su zo, ko kuma shi ya ce e, ya yi. To idan har aka tabbatar da haddin Allah, hukuncin Allah ya hau kan mutum ta waɗannan hanyoyi guda biyu ɗin, to la ya juzu ta akhiruhu, baya halatta a jinkirta wannan haddi na Allah, hukuncin na Allah ba a jinkirta shi. Nan take a zartar mai ya tafi, a yanke hannu kawai ya tafi. Amma a ce an riƙe shi, a sai bayan wata 6, sai kaza, kawai a ajiye mutum shekara 1, shekara 2 a prison, ga hukuncin Allah ya tabbata, wanda a rana ɗaya za a mai ya tafi. To me na ajiye shi har shekara 2? Daga baya a yafe mai kenan, a ce zaman shekara 2n da ya yi ya zamanto madadin yanke hannun? Ba a yi hukunci da abin da Allah ya faɗa. Idan after 2 years ɗin aka yanke mai, an zalunce shi. Me yasa aka tsare shi na shekara 2, aka hana shi harkokinsa da walwalansa? Shi ma nan an yi zalunci. To ba a sassautawa, ba a jinkirtawa. Akwai tendency da za ka ga wani kwana-kwana ya shigo, ka ga mutum ya fita, kuma sai a gamu da fushin Allah. La bi hubsin, wanda yanka hannu ya tabbata a kan shi, in yanka hannu Allah ya cabar, ba a kulle shi a madadin yanke hannu, ba a karɓan fine, shine tara a madadin yanke hannu, domin Allah bai faɗa ba, yanka hannu ya ci.
Karɓan kuɗi a madadin tara, a madadin yanke hannu, tampering ne da hukuncin Allah. Is either mutum ya zama to man lam yahkum bima anzala fa ulaika humul kafirun, ko ya zama to fa ulaika humuz zalimun, ko ya zama to fa ulaika humul fasiqun. Dama Allah abin da ya ce in ka yin abin da na faɗa, is either ya zamanto ka kafurta, ko ka yi zalunci, ka zamanto azzalimi, ko ka zamanto fasiki. Kowannensu daga cikin waɗannan, it depends akan yanda niyan mutum yake. In dama kyaman hukuncin kake, kana ganin bai maka ba, dabbanci ne, to nan ne mutum ya zamanto kafirun. In kuma kuɗi aka baka, ka yi imani har ga Allah cewa hukuncin Allah shine daidai, amma akwai wani ɗan gidanka da za ka ƙarasa, an kawo maka miliyan 100, akwai wani ɗan gidanka dama wani ɗan project menene, sai shaidan ya ja ka, ka zamanto ula'ika humuz zalimun a nan, saboda ka yadda haka ɗin ne na Allah nan daidai, amma kai wancan yana ganin wannan dabbanci ne. Ya bi irin hudubar Yahudawa da propagandan su kenan. To it depends. Shi yasa alkali yana kan hatsari. Manzo Allah sassale ce duk wanda aka naɗa shi alƙalanci an yanka shi ba tare da wuƙa ba. Kaga akwai wahala ai. Gara wuƙa in an yanka ka da mai kaifi ai za ka yi sauri, amma a yanka mutum amma ba tare da wuƙa ba, a sha wahala, a sha wahala. Kuma ce alƙalai biyu suna cikin wuta, alƙalai uku ne in ji manzo Allah sal, biyu a cikin wutan jahannama, ɗaya a aljanna. Biyu wanda suke cikin wutan jahannama, wanda yake hukunci da jahilci, bai san alƙalancin ba, ya hau kujera, ko kuma wanda yake da ilimin yana sane amma ya bi son zuciya. Sai wanda ya san ilimin alƙalancin kuma ya yi kamar yadda Allah ya faɗa ɗin, shine aljanna. To wannan shine dabara ta rage ga mai shiga rijiya kenan. Aka ga wani ya nema saboda wai albashi, bai da sana'a, saboda haka ya shiga alƙalanci kawai saboda yanayin dole. To me zai yi? Ya shiga don ya ci abinci ne. To ya kaga cin abincin ya shiga ɗin kuwa, saboda abubuwan ba za su saitu masa ba. Komai he kaga akwai cin abinci a ciki ɗin. Allah rufa mana asiri. Wala mala yuftada bihi, haka nan ba a fansa da kuɗi, shine beli, a ba da kuɗi, ko a kulle mutum a madadin yankan hannu, ko a ba da kuɗi fine a madadi, wala ghairuhu, ko wani abu daban, ba a yadda ba. Bal tuqta'u yaduhu, abin da za a yi nan take shine yanka hannun shi. Amma fil awqatil mu'azzama, a lokutan da aka fi daraja su, kaman bayan la'asar, kaman bayan la'asar. Alƙalai a shari'ar musulunci akwai lokacin da ake yanka hannu. Ana ba a yanka hannu irin tsakiyar rana ɗin nan wajen 12, lokacin da rana take boiling, saboda jinin shi zai iya tsiyaya da yawa. Ana yankawa irin da safe lokacin walaha, ko irin yammacin ƙarfe 5, ko bayan la'asar, lokacin ake yanka hannu. Weather ya yi sanyi haka, jinin ba zai zuba da yawa ba. Kuma a kawo shi a lokuta musamman bayan la'asar, ana daraja wannan lokacin, yana da kima bayan la'asar, lokaci ake zartar da punishment bayan sallar la'asar. Sannan a idon jama'a za a gayyato jama'a a sanar, a ce gobe akwai hukuncin Allah a anguwa kaza, a fito maza da mata, manya da ƙanana, duk su kalla, wa ghairiha, da makamantansu. Fa inna iqamatal hududi min al ibadat, wallahi tsaida hukuncin Allah yana daga cikin ibada, yana daga cikin ibada. Kal jihadi ne fi sabilillah, kaman jihadi ne na ɗaukaka kalman Allah. Idan ba a yanka hannun tun ana sace ƙananan abubuwa, to nan gaba za a yi yaƙi da bandit, za a yi yaƙi da 'yan bindiga, domin sun riƙa sun kai yanzu fa sai kuma an yi ɗamara da jirage. Abinda da za a kama a yanka, yanzu kuma sai an je daji, sai an tura sojoji, troops bila adadi. Nawa za a kashe?
Na kuɗaɗe, na jirage, na yaƙi da leƙe da menene nawa. Abu tun yana ƙarami ga yadda Allah ya ce yanzu ya zamanto babba, ya gagari ƙasa, ya gagari al'umma, ko kuma son zuciya ya shiga, ko cin abinci ya shiga, cin abinci ya shiga. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To wallahi janyewa daga zartar da hukuncin Allah kamar mutum ya janye daga jihadi ne. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ma'awahu jahannam. Duk wanda aka je front line, gashi nan yana da kafirai, an ja daga za a yi faɗa, musulmi ya juya, faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Allah ce nan take an yanka ma hukunci, domin akwai kotun tafi da gidanka a wajen jihadin na Allah. Kana juyawa, Allah ce faqad ba'a bi ghadabin min Allah, fushin Allah ya tabbata a kanka, wa ma'awahu jahannam. Kuma nan take an buga maka stamp cewa kai ɗan wutan jahannama ne, wa bi'sal masir wa bi'sal mihad. Allah wadaran makomanka, in ji Allah. Matukan abin nan wannan shine. Sai dai wanda ya gudu saboda kafirai su yi overpowering ɗinsu, ya gudu ya je inda musulmai suke da yawa su haɗa ƙarfi, ko an ɗana ambush ne, an yi kwanto, a ce ku je ku tsokano su, sai ku gudo. To shi ma gudu ne amma mai manufa, kana kawo sojan halaka ne. Amma ba wancan ba, ba wannan ba, Allah ce faqad ba'a bi ghadabin min Allah, fushin Allah ya hau kan mutum, wa ma'awahu jahannamu. Tun a nan take kana taka a doron ƙasa, Allah yanka ma hukunci ce jahannama ta tabbata a kanka. Sai dai a tuba a gyara, sai a tuba a gyara. Allah rufa mana asiri. Saboda haka fayan bagi ya wajaba an ya arifa, kowane musulmi ya sani, ko an yi urafa, kowa ya sani, anna iqamatal hududi, tsai da haddojin Allah ɗin na uƙubar Allah ɗin nan, rahmatun ne min Allah, wallahi rahama ce daga Allah, bi ibadi. Shi wanda aka yanka hannun, shi zai ga babu shakka an naƙasta shi, ya zama to naƙasashe. Amma shi ma inda ya ga abin da zai sakamakon shi a gobe kiyama ɗin, to zai ga wannan da ya taƙaita a yanke hannun rahama ne. Sannan at the same time zai zamanto rahama ga society. Za a zauna peacefully, ba mai taɓa kwabon wani, ba mai tunanin shi, ba mai tunanin shi. Rahama ce ta Allah, rahama ce ta Allah. Yanzu da aka ƙi implementing nashi, wani hali ne ba a shiga ba? Kullum destruction, kashe rayuka, eh? Babba bai tsira ba, yaro bai tsira ba, mace bai tsira, babu wanda yau ya tsira. To ka gani? Fayakunu wali, Ibnu Taimiyya ya ce a wajen shari'ar Allah ya kamata duk wani shugaba, alwali shine governor ko shugaban ƙasa ko wakilansu, ya kamata ya zamanto shadidan, mai tsananin gaske, wanda baya compromising, baya ja da baya, fi iqamatil haddi, wajen tsaida da haddi. Ya kamata shugaba ya jajirce a wannan wajen. Duk wani abin da ya shafi na hukunci a kotu, to a samu shugaba mai jajircewa ne, ba wanda baya ja da baya. Domin in kotu ya lalace, kotuna suka lalace, wallahi that is the end of the journey da kowace ƙasa. Al'umma ta rugurguje. Ta matu ‘yar Muhammadu za ta yi sata, wallahi zan yanke hannunta. Ka ga soyayya dai irin na manzo Allah da ‘yarsa Fatima, amma ya rantse a gaban jama'a ya ce da za ta yi sata yau zai cire hannunta. To haka ake son shugaba ya zamanto, babu wani tausayi wajen tsaye da haddin Allah. In haƙƙinka ne, kana iya janya ka ce na yafe na, amma in na Allah ne da ya faɗa, kar a janye. La ta'khudhu ra'afatun fi dinillah, kar wani tausayi ya ɗauki mutum wajen zartar da addinin Allah. Fayu attiluhu, a zo a yi abandoning, a zo a hana, a watsar, a kashe wannan doka ta Allah ɗin, domin za ta mutu nan gaba, za ta mutu nan gaba.
Wa yakunu qasduhu rahmatal khalq, ya zamanto manufan shugaba wajen zartar da irin waɗannan hukunce-hukuncen hukubar, manufansa shine tausaya wa halittun Allah, bi kaffin nasi anil munkarat, da tunkuɗe mutane daga barin aikata munanan abubuwa. La shifa a ghaizin, kar ya riƙa abun wai da huce fushi. Yawwa, ɗan alhaji ne ko, alhamdulillah, ya shigo hannu. A'a, ya daina yin abun a matsayin huce menene fushi, ya riƙa yin shi a matsayin ibada ce da Allah ya wajabta masa, wanda kuma akan kowa, ko ɗan shi ko mahaifin shi, zai iya zartar da shi. Wannan shi ne. Wa iradatil uluwi alal khalq, kuma kada ya riƙa nufi kaman kama karya akan mutane, ya riƙa zartar da wannan yana ji a zuciyan shi a matsayin kama karya yake yi. Talakan banza, talakan wofi, marasa mutunci, mu haɗu ai, Allah sa a kamo wani ya yi sata. A'a, kada ya riƙa iri wani, ya riƙa ji kaman a matsayin kama karya, ko ya riƙa ji ai shi superior ne shi saboda yana sama da mutane. A'a, ya riƙa yi yana mai tausayi da kuma damuwa, me yasa kuka yi wannan har ya kai ku ga haka, kuma dole yanzu a zartar muku da hukunci ba ja da baya. Ya riƙa yi a haka. Bi manzilatil walidi idza addaba waladahu. Yawa mutum ya zamanto wa al'umma shugaba ko gwamna da zai zartar da wannan hukuncin tamkar matsayin uba da 'ya'yansa. Kaga ai ɗanka za ka zane shi da kyau in yayi wani abu na rashin tarbiyya, amma ba wai don bakwa son shi ba ne, don ya gyaru ne kake yi, don ya gyaru ne kake yi. To haka shi ma wannan yanka hannun kana yi don al'umma su gyaru ne, amma kai ma ba wai don kana so ba. Haka za a duk mai zartar da irin wannan hukuncin shugaba ya zamantowa mutane kaman haka. Fa innahu law kaffa an ta'dibihi, domin udan uba yana ganin ɗan shi yana rashin tarbiyya, ya daina ladabtar da shi, ya kame hannayensa daga ladabtar da shi, waladuhu ɗin, kama tushiru bihi ummu, kamar yadda za ka ga yanayin mata su yadda suke riƙatan wa ra'afatan, uba shi ma ya biya ma uwa riƙatan wajen tausayawa da lalama. Yaro yana sangar cewa ana lalama, ana lalaman shi, ana bin shi a sannu a sannu. Uba ya zamanto irin mata masu tausayi, masu zuciya na tausayi. To lasfasa da waladu, yaron nan sai ya gagari gidan nan gaba ɗaya wallahi. Wallahi sai ka je ka dawo kaga an cire air condition. Wane ne? Mamuda ya je ya sayar. Duk wani abu sai a riƙa zare shi a gida, sai ka zamanto baka tsoron ɓarawon waje irin yadda kake tsoron yaran gida. Shi yasa wani da ya mance ɗakin key ɗin shi a waje, irin gudu da zai yayi U-turn ya dawo gida, sai ka ce rasuwa aka yi. Key kawai ya manta. Ya san in an gan shi, yara suka gan shi, ko wani da wani ɗin nan gagararren nan ya gan shi, ya san kawai ɗakin shi ya samu damage. Domin laptop dai sun tashi, sai an fidda laptop, sai an fidda wayoyi, sai an fidda kuɗi, sai an fidda kaza, sai zai samu damage dai, zai samu damage. Wallahi yau ɗaɗɗaya ne wanda zai manta key ɗin ɗakin shi a gida ka samu ya natsu ya ce ba damuwa, is safe. Ɗaɗɗaya ne. Sai ya dawo a guje, ya dawo a guje. Wallahi haka za ka tar. Kafin ka ambata, TV ɗaki an kwakwaɓe an sayar. Kafin ka ambata, musamman yara in suna shaye-shaye, fanka wannan yaushe aka cire? Allahu alam, Allahu alam. AC fa, ha, ina injin ɗin, ina an cire kawai.
An daɗe, kai ne ba ka zaga ɗakin ka gani. To sai a dawo kuma a zaizaye wannan, a zaizaye wannan, a zaizaye wannan, duk wani ƙarfe sai an ɗauka an je an sayar. To sakamakon me? Wai shagwaba yaro da bishi da lalama lalama lalama, shi ɗan lele ne. To shi gasa ka zai la gasa ka zai. To bi mana abinda mutumin yake, malam yake so ya nuna cewa shugaba mai zartar da hukuncin Allah akan waɗanda yake shugabanta, kada ya sassauta wa mutanen da yake shugabanci, ya riƙa lalamansu yanda uba yake ɗan tausasa ma yaro yana shagwaba shi. Yaron in ya gagare shi, to nan ma al'umman shi za su gagare shi a society da community da yake shugabanta. Billahi lazi sai an yi wuta fito na fito yadda ake da bandit ɗin nan. Wallahi wuta wuta kawai, wuta wuta kawai. Ga yadda aka yi da Boko Haram, ga yadda ake da abin nan ɗin nan. Yara ne suke fitowa. Asali da ya fara aka ce iyaye su fito da yaran nan fa da ba sa ji, kowa ya ɓoye yaran shi ya sangarta shi. To sai ya sangarcin kuwa. Kaji yaro yana ce wai ni fa amir, wai ya je ya samu wani amir, wai in ya bashi umarni ya kawo kan baban shi yanzu zai kawo. To kaga ai abun ya yi tsanani. To daga wasa-wasa yake haifar da wannan. To shugaba za ka ga in wani sa'i sai ya miƙa mulki ma ya ce kai ya gaji ma, da ya sani da bai zama shugaba ba, da ya sani da bai zama to gwamna ba, saboda abun ya fi kullum an bugo mai an zub da jini, kullum an bugo mai an kashe mutane a go kaza, kullum an bugo mai an tada ƙauye kaza. Ta ya za a yi mutum ya yi bacci? To daga irin wannan ƙananan abubuwan ne ba a kallon su, ba a kallon su. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Da kaga yaro in an aike shi a shana ya danna sisi ya ƙi ya ka canjin, to ya ka ce ina sisin nan. Ka aike shi ya sayo biredi saura ₦50, ka ce ina ₦50 ta fito, maza maza fito. To da haka canjin ashana, canjin magi, haka haka yaro yana growing, yana growing, yana growing har a kai Munzali abin nan. Malam yana comparing da magidanci, shine ƙaramin abin nan community. Shi kuma shugaba yana dealing da babban abin nan community. Lalle ya zama wajen hukuncin Allah babu sassauta, babu tausayi. Allah ne ya ce a yi, ko ba wai don kana so ba ne, a'a, don rahama da tausayi al'umma su zauna cikin lafiya da kwanciyar hankali. Wa inna ma yu'addibuhu rahmatan bihi wa islahan li halihi. Ai uba yana ladabtar da yaron shi ne domin tausaya masa da gyara kuma halayensa da ɗabi'unsa, yadda zai zamanto mutum na kirki nan gaba. Ma annahu yawaddu wa yu'athiru ko wa yu'thiru Allah yuhawwija ila ta'dibi, duk da yake a cikin zuciyar shi da yana jin da ina ma yaron bai yi ba har ya kai shi ga masa dukan, amma tun da ya dole ya mai dukan. Wa bi manzilati tabibi, har ila yau shugaba idan zai implementing hukuncin Allah kada ya tausaya masa, kamar likita ne a kawo shi ya binciki mara lafiya. Kaga akwai rashin lafiyan da ai za a ce za a farke cikin mutum ne, ba abin so ba ne, amma sai an farkin shi ne menene samun lafiya ga wannan mutumin. Ka kawo ka very sharp haka mai kaifi, ka sa mutum daga nan ka ja shi har ƙasa. Ai ba abin da ɗan adam yake so ba ne. Na yi imani duk likita baya fatan wannan, yana fatan dai patient in ya zo a ce dai ciwo ne da za a ba da magani a ɗanyi allura ba sai an feɗe ba. To amma zai feɗin ba wai don yana so ba ne, amma shine rahama ga wannan mutumin, shine rahama ga wannan mutumin.
Shine a nan mala ya ce wa bi manzilati tabibi alladhi yasqi al-marida ad-dawa al-kariha, kamar likita ne wanda yake shayar da mara lafiya magani mai ɗacin gaske, mara daɗi, mara daɗi, a ce ya sha haka. Akwai wani magani chloroquine na asali ɗin nan, tablet, ina jin shi kafin ka jefa shi baki ma ɗacin zai riga shiga maƙogoronka. Haka za ka ji shi ɗaci. Fito a ce shi hakan ne, shi ne kuma rahama. Wa bi manzilati qat'il udwi al muta'akil, subhanallah, kamar har ila yau yanke gaba da kansa ta ci, ya ka iya? Kansa ta ci irin nan tana yaɗo, aka ce sai an yanka iya nan mutumin nan ya warke, ya ka iya? Wallahi za ka ga mutum bai so, likitan ma bai so, amma saboda shi ne maslahan, tunda ya kama nan to zai dawo nan, to sai a datse hannun daga nan. Haka likita yana gani yana ji zai datse ya yanke. Wani sa'i kafan ɗan shi ne da ya haifa, wani sa'i kafan matan shi ne, wani sa'i na mahaifin shi da ya haife shi ne. Likita zai so haka ya yanka kafan baban shi yana gani yana ji, ko na ɗan shi ko na, amma shi ne maslahan, baya so, amma shi ne gyaran, shi ne gyaran. In ba haka ba sai ya rasa baban gaba ɗaya, maimako a rasa yatsu sai ya rasa baban gaba ɗaya, kuma a wahala da kashe kuɗi. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Wal hajm wa qat'ul uruqi bil fasadi, subhanallah, da kuma irin a yanke jijiyoyi suka lalace. To ya yi accident, aka ce kafa ta mini, aka ce dole sai an yanke ta, dole sai an cire kaza, sai an yanka kaza. Wani sai a ce dole naman cinyan mutum za a ɗebe a yanka, a zo a yi faci wani gu. Duk wannan abin da mutum yake so ne ya ga ya yanka cinya na ɗan uwan shi, za a ɗebi wani nama ne da za a yi faci a yi maho a wani gu. Duk abin da ba a so ne, amma shi ne maslahan shi da kuma samun lafiyan shi. Domin idan ya ce ka Allah sarki, shi ya tausaya, shi zuciyan shi kaza, to sai a rasa mutumin gaba ɗaya, sai a rasa shi. Na fata an gane. Kaga ka je nurse ya matse ma wani kurji, kana ihu ma malam, a ce to hakan ne dai lafiyan. Wani sa haka kurjin za a caka abun nan a ja, kaga a matse shi, kaga kama amina mai gyaran targaɗe yayi ke maka, mai ɗora ka yayi ke maka, yana so wannan ihun ne baya so, amma kuma shine maslahanka. Bal bi manzilati shurbil insani dawa alkariha, duk kaman matsayin mutum ne mai shan maganin da ran shi baya so, ma dole ya sha ɗin. Wa ma yudkhiluhu ala nafsihi min al mashaqqa, da abin da zai gamu da shi na wahala. Kai ta kwankwaɗan abu ɗaci bai misaltuwa, amma dole haka ɗaci ba misaltuwa. Liyanala bihi raha, domin bayan wannan wahalan nan gaba hutu yana zuwa da sauƙi. In kaga mutum nan gaba kuma ka gan shi kalau, yana ta tsalle-tsalle, yana ta tsalle-tsalle. To haka hukuncin Allah yake. To ina jin za mu dakata. Akwai tambayoyi, za a yi tambayoyi ɗaya biyu ko a ci gaba? Akwai tambayoyi ko mu ci gaba? Ta bari mu ci gaba. Fa hakaza shuri'atil hudud, to haka nan aka shar'anta mana dokokin Allah. Wa hakaza yanbaghi an takuna niyyatul wali, haka ya dace niyyan duk wani shugaba mai zartar da hukuncin Allah ga bayi, ga mutane, ya dace ya zamanto niyyan shi gyara ne, ba wai burin shi ya riƙa ganin mutane da guntulallun hannaye ba kawai.
Shi yasa za ka ga wanda ba musulmi ba, da an ce za a yi shari'a, shari'a su a wajensu ba za a yi ta yanke hannu ne kawai, hannayen mutane. Za a yi ta yanke hannayen mutane, za a yi ta jefe mutane kawai ana kashe su. Su haka suka fahimci shari'a. Ba su gane su ma idan aka yi shari'an ba su ma sun kuɓuta inda suke, duk da cewa su ba musulmi ba ne. Ba mai tunani ya zo ya kidnapping ɗinsu a ƙauyensu, ba mai tunanin wannan. وهكذا ينبغي أن تكون نية الوالي في إقامتها، فإنه متى كان قصده صلاح الرعية، duk lokacin da nufin shugaba manufansa shine nagartuwan al'ummansa da jama'ansa, wan nahyu anil munkari, da hana mummunan ayyuka, bijalbil manfa'ati, wajen jawo musu amfani da zai amfane su, wa daf'ul madarrati anhum, da tunkuɗe abin da zai cutar da su nan gaba, wabtaga bi zalika wajhullah, kuma yana yin shi domin neman yardan Allah ta'ala, wa ta'atu amrihi, da yi wa Allah da'a, yi wa umarnin Allah da'a, alana Allahu lahul qulub, sai Allah Maɗaukakin sarki sai gaba ɗaya ya gyara masa zukatan al'ummansa da yake shugabanta, sai kaga sun zamanto gaba ɗayansu na Allah da kirki. Wata yassarar lahu asbabul khairi, sai kaga kawai ƙofofin alkhairi suna buɗuwa, suna buɗa duka, ya ji ƙasa ko ina ana jin daɗin rayuwa, ko ina ana jin daɗin rayuwa, alkhairi na ta riskan mutane. Wa kafahu al-uqubatul bashariyya, wa qad yarda al-mahdudu idza aqama alayhi hadd, sai kaga kuma uquba na ɗan adam Allah ya ɗauke masa, shine kafahul uqubatul bashariyya. Amma idan mutane suka ƙi zartar da hukuncin Allah, to sai Allah ya kawo wani azzalimi ya zalunci Mr. A, muna gani muka ƙi, to sai shi ma wanda ya ƙi ya zartar masa da hukuncin, sai Allah ya ɗora masa wani azzalimin, sai Allah ya ɗora masa wani azzalimi. Haka ya kaga wani azzalimi ya fito, shi ma wani can ya fito, wani can ya fito, to ya kaga al'umma gaba ɗaya sun gurɓace. Wa qad yarda al-mahdudu idza aqama alayhi al-hadd, shi kuma wanda aka zartar mai da hukuncin, a samu shi ma a zuciyar shi yana jin daɗi cewa hukuncin Allah aka zartar masa, an raba shi da lodin ranar tashin kiyama, gara da aka mai a nan duniya da ya tafi da haƙoƙin mutane can lahira. Ina zai samu ya biya? Yau la yanfa'u malun wala banun, rana ce da babu dukiya a can, babu ‘ya'ya, ba masu tsaya maka. To ina za a samu daga ka biya mutane haƙoƙi? Daga ‘yan ayyukan alherin da ka riƙa yi, su sallolin nan da ka riƙa yi, su za a riƙa ɗebo ana biyan mutane. Su ma sallolin can ruku'i bai cika ba, nan sujada ba ta cika ba, can ƙabli da ba'adi ma ta ɓaci ba kama sani ba, ka kasa gyarawa, ba a zuwa karatun, ba a zuwa matsan malamai, ba a menene. Shi ma sallan da ka ake yin ta, tahiya ba ta nuna ba, Fatiha bai nuna ba, ruku'i bai cika ba. Shi ɗin mutum ke takama in an jefa lahira a biya mutane duk wani zalunci, sannan wani abu ya rage kuma wai ya kai shi aljanna. La rufa mana asiri. To za mu dakata a nan da izinin Allah subhanahu ta'ala. Idan manufan shi to zartar da al'umma ne da take mutane, to za mu ji yadda abun kuma zai backfiring. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Allah Ubangiji ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya yi mana abin da ya fi ƙarfinmu. Allah ba mu ikon yi masa biyayya da ɗa'a. Wannan masu wannan halin Allah ya yi musu, wanda ba su faɗa ba Allah ya tsare mana su, ya tsare mu gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya sa mu gama da wannan duniyar lami lafiya. Wannan abin da ya sauƙaƙa kenan a wannan zaman namu. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.